Suka da ƙalubalanta ne suka mamaye takardar da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya gabatar a ƙasar Amurka a wajen wani taro na tunawa da shahararren marubucin Najeriya Chinua Achebe, kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Tsohon shugaban Najeriya dai ya caccaki manufofi da tsare-tsare na gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda ya ce sun mayar da ƙasar baya ta fannin ci gaba. Obasanjo ya yi zargin cewa 'yan siyasa sun gurɓata ɓangaren shari'a domin alƙalai da dama na cikin aljihunsu. Bugu da ƙari, Olusegun Obasanjo ya zargi Buhari da Tinubu da jefa al'umma cikin yunwa tare da raba musu abinci domin sayen ƙuri'unsu. Sai dai a martanin fadar shugaban Najeriya ta ce Olusegun Obasanjo ba shi da bakin magana, domin kuwa a lokacinsa ne dimokuraɗiyya ta fuskanci koma baya. A sanarwar da mai baiwa Shugaba Bola Tinubu shawara kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar, ta ce har yanzu gwamnatin suna samun ci gaba wajen gyara ɓarnar da aka tafka lokacin mulkin Obasanjo. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.